Ya kyautatu a fahimci mahimmancin tazarar haihuwa. Ku shawarci juna game da tazarar haihuwa. Ku ba da tazara tsakanin haihuwa. Menene amfanin tazarar haihuwa? Ba ta damar hutawa tsakanin haihuwa domin magance matsaloli da ake samu kafin kuma bayan an yi haihuwar. Za ta samu isasshen damar ci gaban rayuwarta, sannan ta taimaka wajen bunƙasa ci gaban iyalanta. Za ta samu isasshen lokacin kula da mijinta da ƙarin danƙon soyayya. Iyaye mata za su samu ƙarancin damuwa da kasala. Za ta samu damar shayar da jaririnta na tsawon lokaci, wanda hakan ke ba da kariya daga cututtuka. Shin ko kun san hanyoyin da za ku bi wajen yin tazaran haihuwa? Ƙwayoyi haɗe da ƙananan ƙwayoyi na iyaye masu shayarwa. Allura da ake yi bayan wata 2 ko 3. Ashanar fata, ɗaurin mahaifa. Shin hanyoyin tazarar haihuwa suna kawo matsalar rashin haihuwa? A'a, wasu daga cikin hanyoyi da zarar an cire su ko an daina amfani da su, mace za ta samu juna biyu, wani sa'in kuma za a samu ɗan tsaiko kafin samun juna biyu.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.